Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka wanda muna gabatar da tafsirin Alkur'anul Karim. Yau muna kwana 16 a cikin watan Ramadana shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da kwana 7 a cikin watan 4 shekara 2023. A ci gaba da karatunmu, jiya mun tsaya ne akan aya ta 34. Bayani ba mu cike bayani ba, malam ya sake maimaita mana wannan aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa manzon Allah, tunawa wannan al'umma yayin da muka faɗa wa mala'iku, wa iz qulna lil mala'ika usjudu li adama, ku yi wa annabi Adam alaihi salam sajada. Fasajadu, gaba ɗayansu suka yi sajada, illa iblisa, sai dai shi iblisa, aba yaki, wastakbara, ya girman kai, wa kana min alkafirina, ya kasance cikin kafirai. Wa kulna, muka cewa annabi Adam alaihi salam, ya Adamu, ya Adam, Uskun anta wa zawjuka, ka zauna kai da matanka, aljannata, cikin gidan aljanna, wa kula, ku ci, minha, daga cikin daɗaɗan abubuwa da ke cikin gidan aljanna, ragadan haisu shi'tuma, abinci wanda yake da faɗi mai daɗi, ku ci waɗannan ko ina kuke so. Wala taqraba hadhihi shajara, amma kada ku kusanci wannan itaciyar, fatakuna min zalimina, idan kuka kusance ta za ku kasance cikin azzalumai. Fa azallahuma shaytanu anha, sai shaidani ya kawar da su, ya tafiyar da su akan wannan abin da Allah subhanahu wataala ya ajiye su. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai shaidani ya fitar da su cikin irin ni'iman da suke a ciki. Wa qulna ihbitu, muka ce musu ku sauka, ai wanda ya saba wa Allah bai cancanci a karrama shi a bashi irin wannan abun ba, saboda sabon Allah da kuka yi ku sauka. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai kasance abokin gaba da sashi. Wa lakum fil ardi mustaqarrun, a nan kasa da za ku sauka kuna da matabbata, akwai wurin da salih ne lil haya, wa mata'un ila hin, kuma wasu ababa na jin daɗi zuwa wani lokaci. Bayan wannan, Annabi Adam alaihi salam, Allah sai ya masa ilhama da zuwa ga wasu kalmomi. Fatalakka Adamu min rabbihi kalimatin, Adam ya samu wasu kalmomi daga mahaliccinsa, a sanadiyar wannan kalmomin fataba alaihi, Allah ya karɓi tubarsa. Innahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, domin huwa tawwabu, shi ai mai karɓan, yani mai yafiya ne ga bayinsa, mai karɓan tuba ne, arrahimu, kuma mai jin kai ne. Muka ce musu kuma qulna ihbitu minha jami'a, ku din da shi shaidanin gaba ɗayan ku sauka. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan ma shiriya ya zo gare ku, faman tabi'a hudaya, wanda ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim, ba su da abun tsoro ran tashin alkiyama, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Kamar yadda jiya muka yi bayani, waɗannan shi ne tarjama waɗannan kalmomin abin da suka kunsa kenan a irin tarjaman Larabci, yaren Hausa. Amma waɗannan saboda muhimmancin wannan labarin da kuma wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya so ya shigar da su jikinmu, ya maimaitu a surori da dama, kamar yadda jiya muka yi bayani. Kun gane ko? A wannan siga na wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan kalmar a cikin suratul Isra'i. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, tunawa wannan al'umman lokacin da muka cewa mala'iku ku yi sajada ga Annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, mala'iku gaba ɗaya suka yi sajada, illa Iblisa. Fasajadu illa Iblisa kana min aljinni fa fasa. Na'am, fasajadu illa Iblisa. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu, gaba ɗayan su suka yi sajada, illa Iblisa, sai dai shi Iblisu ya ki yin sajada, ya kankare, ya ki bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Saboda maluma sun yi saɓani akan cewa umarnin da aka bayar, Allah ya ce ya umarci mala'iku ne, kuma ai daman da ya umarci mala'iku bai ce ma Iblisu ya yi sajada ba. Kun gane ko? Me yasa kuma shi Iblisu ya shiga cikin umarnin? Daman ai ana lura da galaba. Ai yanzu misali in za a yi umarni ana umurtan mazaje ne, amma saboda ba sa mata ba, matan ba su shiga ƙarƙashin wannan umarnin ba, sun shiga ƙarƙashin wannan umarnin. Kun gane ko? Na'am, sun shiga ƙarƙashin wannan umarnin. To saboda wannan, shi Iblisu ba mala'ika ba ne, amma yana tare ne da waɗannan mala'iku, saboda haka umarnin ya shafe shi, amma ya ki bin wannan umarnin. Allah subhanahu wataala sai ya nisantar da shi daga rahamarsa. Kun gane ko? Shi Iblisa ya ki bin umarnin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Sanadiyar wannan Allah subhanahu wataala ya kore shi daga rahamarsa. Kun gane ko?
Bayan kora da aka yi masa kuma ya shiga burtu, ya zo ya yi wa Annabi Adam alaihi salam illa. Ko gane ko? A sanadiyarsa aka saukar da Annabi Adam alaihi salam daga aljanna zuwa ga wannan kasa. Kun gane ko? Haka kuma Allah subhanahu wataala ya sake maimaita a cikin Suratul Kahfi: Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Na'am. Muka cewa Annabi Adam, muka cewa mala'iku ku yi sajada ga Annabi Adam, sai suka yi sajada. Amma sai dai Iblisu ya yi fasikanci, ya fita daga cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala, shine fusuq, al-khuruj an ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fasaka an amri rabbih, ya yi fasikanci, ya ki bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Fa fasaka an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Allah ya mamaki, yace yanzu za ku ɗauki wannan mutumin a matsayin majibinta, ku ɗauke shi masoya, wanda ya fi ku, ya ma sanadiyar saukar ku aljanna, ga irin illan da ya muku, za ku ɗauke shi a matsayin abin majibinta? Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu, shi da zuriyarsa yanzu shi ne majibintanku, su ne yanzu abin masoyanku. Kun gane ko? Na'am. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni, za ku bar ni, wa hum lakum adu, bayan nake shi abokin gaban ku ne. Allah yake bi'sa lizzalimina badala. Azzalibai irin canji da suka yi, suka bar Allah suka riki shaidani, Allah yake tur da abin da suka aikata. Kun gane ko? Allah ya sake maimaita wannan kalma a cikin Surat Taha: Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa aba. Kun gane ko? Sun yi sajada amma Iblisu ya ki bin umarnin Allah. Fa qulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah subhanahu wa ta'ala yake fa kunna, muka cewa Annabi Adam alaihi salam, ya Adamu, ya Adam, inna hada aduwwun laka wa li zawjika, wannan abokin gaban ka ne kai da matanka, babu wani abokin gaba da yafi shaidani a wurinka. Kun gane ko? Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kai takasan sai kar ya fitar da kai a cikin gidan aljanna saboda yana hasadanka. Kun gane ko? Shi shaidani yana hassada da jinsin bani Adama, ba wai kafirai ko musulmai ko kaza ba, a'a, jinsin dan adam yake adawa da shi. Kun gane ko? Ko da kafircin ka ya kai duk duniya babu kafiri kaman ka, shaidani baya kaunanka saboda ka kasance dan Annabi Adam alaihi salam. Kun gane ko? Kasantuwanka dan Annabi Adam alaihi salam, shaidani yana gaba da kai. Idan kai musulmi ne, duk yadda zai iya fitar da kai cikin musulunci. Idan akasin haka kai ba musulmi ba ne, duk yadda zai ya dawamar da kai akan abin da kake na kafirci, kar ka musulunta. Kun gane ko? Wannan shine gaba da shi shaidan yake muku dare da rana, aikinsa kenan. Kamar yadda kake aiki dare da rana yadda za ka samu aljanna, shi ma dare da rana yake aiki yadda zai hana ka shiga aljanna. Abokin kokuwanka babu wanda ya fi shaidani. Kun gane ko? Saboda wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya mamaki wasu mutane suna bautan shaidani. In yad'una min dunihi illa inasan wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fala yubtikunna adhana al-an'ami wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura ulaika ma'wahum jahannam wa la yajiduna anha mahisa. Mutane abun mamaki su riki wasu a matsayin gumaka abun bauta. In yad'una min dunihi illa inatha, haka wa in yad'una illa shaytanan marida. Wasu kuma sun ɗauki shaidani a matsayin abun bauta. Ku gane ko? Ɗaukar shaidani abun bauta ne, ka bi son zuciyarka, duk abin da shaidan ya raya maka ka ɗauka wannan abun abun bi ne, ka bauta wa shaidani kenan, ko ka ki ko ka so. La'anahu Allah, Allah yake Allah ya sine wa shaidan albarka.
Wa qala la attakhidanna min ibadika, ya ce wa Allah, zan ɗauki wasu daga cikin bayinka, nasiban mafrudan, wasu kaso ne zan yanke in riki wannan kason in shigar da su wuta, ni da su tare za mu shiga wuta. Tun da dai Allah ya kore shi daga rahmarsa, shi ya rantsuwa kamar ba zai shiga wuta shi kaɗai ba, sai dai ya riki wasu mutane su shiga tare. Nasiban mafruda. Ya ce wa Allah, walau dillannahum, na rantsu da girman zatinka zan batar da su, wala umanniyannahum, zan rudar da su, wala umanniyannahum fala yubtikunna adhanal an'ami, zan sa su dinga yankan kunnuwan dabbobin gida a matsayin yani bokanci. Na zan sa su yi haka. Fala yubtikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, zan sa su dinga canjin halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Mace ta sa kayan maza, mazaje su sa kayan mata. Mace ta canja halittarta ya zama namiji, namiji ya canja halittarsa ya zama mace. Kun gane ko? Na namiji da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi girma, ya girmama shi, ya ba shi kwalliya da gemu, sai ka ga ya share gemu. Gane? Ya share gemu saboda kasantuwan fuskan mata ya mishi kyau a matsayin fuskan mazaje wanda yake cike da gemu. Mata su dinga sa ado da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa maza, su dinga barin gashi, mazaje su dinga barin gashin mata har ma suna kiso. Na fala yughayyirunna khalqallahi, suna canja halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Ko mace da Allah subhanahu wa ta'ala yake ta sa hijabi ta susurta jikinta, sai ka ga ta ɗaure zanin zuwa saman gwiwar, zuwa kasan gwiwarta, kasan gaba ɗaya a buɗe yake. Mazan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce su, izarul mu'minu nisfu saqi, namiji in ya sa riga ya siya a rabin korinsa, in ya sauka ya je kan yani tafin kafarsa, idon sawu kar ya rufe idon sawu duk suturan da ya sa. Amma sun yi canji, mazan za su sa sutura har kasa, matan za su dage suturar. Fala yughayyirunna khalqallahi. Allah ya ce, wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah, duk wanda ya riki shaidani a matsayin abun bauta, ya ɗauki shaidani majibinta masoya, Allah ya ce faqad khasira khusrana mubina, sun yi hasara, hasara wanda yake mabayyaniya. Shaidani aikinsa ya'iduhum wa yumannihim, suna musu alkawari, suna rudar da su. Allah ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, duk abin da shaidani yake sa musu rudu a matsayin wannan abun yani abun zoliya, ba gaskiya ba ne, yaudara ne. Duk abin da shaidani yake riya maka a zuciya, yake batar da kai, wannan abin ka san kaman ba gaskiya ba ne. Na'am, yana rudar da kai ne, yana yaudaranka. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Allah ya ce ya hukunta su, ulaika, waɗannan mutanen waɗanda suka ɗauki shaidani a matsayin masoya, ma'awahum jahannamu, makomansu shine wutar jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu abin da zai kawar da su kuma su kauce daga wannan shiga wutan ba, dole sai su shiga wutar jahannama. Kun gane ko? Wannan fa shine shaidani da yake muku zoliya kullum, shi aikinsa kamar yadda ya kawar da babanku Annabi Adam alaihi salam, ya rudar da shi jiya jiyan nan, shi ya ƙi bin umarnin Allah, aka saukar da shi, ya sake dawowa sai ya fara rudan Annabi Adam alaihi salam. Fadallahu ma bi gurur. Kun gane ko? Falamma zaqa shajarata badallahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Kun gane ko? Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Yazo ya rudar da Annabi Adam da matar shi, Nana Hawwa'u, wai shin ba zan shiryar da ku ba zuwa ga wata itaciya wanda idan kuka ci wannan itaciyan fa ku biyu za ku zama? Mu je Suratu Taha tukunna. Na shi Suratu Taha, Allah yake: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa aba fa qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Shin ba zan faɗi maka wata itaciya in ka ci za ka dawwama, ba za ka tsufa ba, ba za ka mutu ba? Shajaratul khuldi wa mulkin, wanda za ka samu mulki, mulkin da baya fita a hannunka. Gane? Fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Haka ne? Na'am. Sai suka ci wannan itaciyar, suka rudar da shaidani, ya rudar da su. Na ya ce wa mulkin la yabla. Fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Na sai bayan cin su gaba ɗaya, suturan da Allah ya yi musu gaba ɗaya ya yaye a jikinsu. Irin karramawan da Allah subhanahu wataala ya musu, gashi sun zo sun rasa wannan karramawa. Kun gane ko? Idil mar'u lam yadnas min al-lawm irdahu fa kullu rida'in yartadihi jamilu. Haka wani malami yake. Wai mutum idan bai je ya saba wa Allah, Allah ya ture wannan rigar kariya da ya sa masa ta mutunci ba, to kowane irin sutura da zai sa yana da kyau. Amma idan ka je sabon Allah ya dabaibaye ka, Allah ya cire wannan rigar mutunci a jikinka, duk wani sutura da za ka yi ba za ka yi mutunci ba nan gaba. Kun gane ko? Shi yasa Allah subhanahu wataala yake: khudhu zinatakum inda kulli masjid. Na'am. Yace: kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Haka ne? Kul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Kun gane ko? Rigar mutunci kenan. Rigar mutunci yani shine mutum ya kiyaye duk abin da Allah subhanahu wataala ya hane shi, ya bar hanyar shaitani. Bayan wannan, kowane irin sutura da za ka yi zai yi maka kyau, amma duk suturan da za ka sa in ka kuje wannan rigar mutunci da Allah ya maka, to kowane irin sutura ba za ta yi maka yin sutura ba. Kun gane ko? To shine sai wannan shaidani ya zo, fadallahu ma bi gururi, ya zo ya damar da su, ya yaudare su, ya yaudari Annabi Adam alaihi salam da matarsa Hawa. Falamma zaqa shajarata, lokacin da suka dandani wannan itacen da Allah ya hana su, badallahuma sau'atuhuma. Kun gane ko? Sai wannan sau'a, abu wanda yake da muni a jikinsu, duk suturan da za ka yi saboda ka ɓoye tsiraicinka yasa za ka yi wannan suturan, ko ba haka ba? Bayan da zai yi mutum ya zo ya sa riga, kun gane ko, ya sa babbar riga amma babu wando. Kun gane ko? Ka yi sutura. Ai ana suturta jiki ne saboda mutum kar ya ga tsiraicinka, ko ba haka ba? Amma ka sa rigar da baya iya ɓoye tsiraicinka, ya kai badallahuma sau'atuhuma, sai tsiraicinsu gaba ɗaya bayyana. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, suka shiga ɗaukar wasu lambo, irin lambo da ya sauka a gidan aljanna, sai suka fara ɓoye jikinsu da shi. Wa nadahuma rabbuhuma, sai mahaliccinsu ya yi musu itab: alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Shin ban hana ku cin wannan itaciyan ba? Kuma na shaida muku tun farko, shaidani fa abokin gaban ku ne, baya son ku. Duk abin da yake muku makida ne, ban faɗa muku ba? Inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Kun gane ko? A nan ne muka ce wa kulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. A gidan aljanna, wa kula minha ragadan. Menene ragadan? Ai akalan ragadan. Kun gane ko? Daman an shafi Man'ut sai an bar na'at. Kun gane ko? Siffa mausuf ɗin aka shafi sai aka bar sifa. Wa kula minha ragadan, ay aklan ragadan. Kun gane ko? Ma min al man'uti wan nati ukil yajuzu hasfuhu wa fi nati yaqil. Kun gane ko? Ai daman akan share mausufi a bar sifa. Kun gane? Anan shine abin da ya faru. Aka ce ani imal sabigatin wa kadir fi sardi. Ani imal sabigatin, aka ce wa Annabi Dawud alaihi salam kai duru'an sabigatin, sai aka share duru'an aka bar sabigatin. Ku gane ko? Na'am. Shine anan aka ce wa kula min haragadan haifu shi'tuma, amma wala takraba hadhihi shajara, kada ku kuskura ku kusanci wannan itaciyar, fatakuna min zalimina, za ku kasance cikin azzalimai. Fa azallahuma shaytanu anha, shaydanu ya tafiyar da su. Azalla ai azhabahuma. Kun gane ko? Fa azallahuma shaytanu anha, azhabahuma shaytanu anha. Akan me ya kawar da su daga aljanna, ko ya kawar da su daga itaciyar, daga aljanna? Saboda sulhul mawdu'u ana magana ne akan aljanna. Ai aka ce uskun anta wa zawjuka aljanna, ko ba haka ba? Abinda aka ce ku zauna a ciki ya kawar da su, ya fitar da su daga cikin aljanna. Kun gane ko? Akwai waɗanda suka karanta fa azalahuma shaytanu. Imam Hamza a Zayyat ya karanta fa azalahuma shaytanu anha a matsayin fa azallahuma shaytanu. Qira'atul jamhur shine fa azallahuma shaytanu anha, amma qira'al Hamza Az-Zayyat ya karanta fa azalahuma shaytanu. Menene fa azalahuma? Nahahuma shaytanu. Kun gane ko? Shine fa azalahuma, shaytan ya nisantar da su daga wuta. Kun gane ko? A can ya fitar da su daga wuta, a nan nam shaytan ya nisantar da su daga aljanna. Kun gane ko? A can fa azallahuma shaytanu, ya kawar da su daga aljannan, ya fitar da su waje. A nan kuma fa azalahuma shaytanu, ya nisantar da su daga aljanna, ya fitar da su waje. Kun gane ko? Fa akhrajahuma mimma kana fihi, irin ni'iman da suke ciki ya fitar da su daga cikin aljanna. Wa kullu ihbitu, muka ce musu ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku abokin adawa ne da sashi. Kun gane ko? Zai yi ya zama sashin mutane abokin adawa da sashi. Su ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam kansu sashin su abokin adawa ne da sashi, ko ba haka ba? Zai zama haka, saboda ba wurin da aka je sai da ɗan ɗaya daga cikin ɗan Annabi Adam alaihi salam ya kashe ɗaya daga cikin ‘yan uwansa. Kun gane ko? Adawa ya shiga tsakaninsu ko bai shiga ba? Na'am, ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam kansu ba sa son juna, ko ba haka ba? Yake-yake da yake faruwa a ban kasa, kashe-kashe, makida, zalunci, duk waɗannan ‘ya'yan Annabi Adam su suke wa junansu. Ba'dukum li ba'din aduwwun. Kun gane ko? Ko kuma kamar yadda jiya muka gabatar, adawa zai barke tsakanin ‘ya'yan Annabi Adam da ‘ya'yan Iblisu, shaidanu da mutane, ko ba haka ba? Babu wata jinsi da ba sa son juna kamar shaidani da mutane. Shaidani, kamar yadda muka gabatar, baya son ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam. Kun gane ko? Yana adawa da su, shi shaidani. Haka kuma ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam ba sa son shaidanu. Kullum duk abin da ya faru shaidani za su ɗaurawa. Kun gane ko? Wala ba'dukum li ba'din aduwwun kenan. Wala kum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata wurin zama a nan kasa. Wa mata'un ila hin, kuna da kuma wurin jin daɗi zuwa wani lokaci. Bayan abubuwa da ya faru tsakanin Annabi Adam alaihi salam da shi Iblisu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da Annabi Adam cikin rahamarsa, sai ya kori shaidani daga rahaman gaba ɗaya. Kun gane ko? Sai Annabi Adam ya samu wasu kalmomi daga mahaliccinsa wanda idan ya faɗe su Allah zai gafarta masa. Kun gane ko? Na'am, bayi gaba ɗayansu suna cikin zunubi, amma sun kasu kashe biyu. Akwai waɗanda idan suka aikata zunubi, Allah zai datar da su su samu kalmomi da Allah zai yafe musu. Kun gane ko?
Akwai kuma waɗanda idan suka aikata zunubi gaba ɗaya za su sake sunduma cikin wannan zunubin, a maimakon su samu yafiya, su samu fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Kaga akwai bambanci tsakanin wanda ya samu tabbatuwa bayan ya aikata zunubi, ya samu istighfari, Allah ya gafarta masa, da wanda yau yayi zunubi, gobe ya kara, jibi ya kara, ya sunduma cikin wannan zunubi. Kun gane ko? To bambancin Annabi Adam alaihi salam da Iblis kenan. Dukan su biyu sun saba wa Allah. Kun gane ko? Annabi Adam, Iblisu umarni da Allah ya bashi ya kece wannan umarnin, ya ki bin umarnin Allah. Kun gane ko? Annabi Adam alaihi salam hanin da Allah ya mishi sai ya saba wa Allah subhanahu wataala, ya aikata abin da Allah ya hana shi. Kun gane ko? Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya yi istinbati a cikin littafinsa Al-Fawaid, ya kawo magana mai ban mamaki. Yace mutanen biyun nan dukansu sun saba wa Allah. Kun gane ko? Annabi Adam alaihi salam ya saba wa Allah wurin kin hana kanshi cikin abin da Allah ya hana shi. Ya je saba wa Allah, ya aikata abin da Allah ya hana shi ko? Aka ce masa wala taqraba hadhihi shajara, amma ya je ya ci wannan itatuwan. Amma Iblisu Allah ya ba shi umarni ne, sai ya ki bin umarnin Allah. Sai ya ce akwai bambanci cikin abubuwa guda biyu. Yana fusata Allah, kin bin umarnin Allah yana fusata Allah fiye da sabon Allah. Allah ya hana ka wani abu ka je ka aikata, to yana da sauƙi a wurin Allah da ya ce maka ka aikata wani abu kaza ka ki aikata shi. Kun gane ai? Na'am. Kun ga Annabi Adam alaihi salam ba umarni aka ba shi ba, hana shi aka yi ko? Sai ya kasa riƙe kanshi, ya je ya afka cikin abin da Allah ya hana shi. Amma Iblisu fa umarni aka ba shi, amma ya ki aiwatar da umarnin Allah, sai ya zama an yi mishi fushi, fushin da har zuwa ran tashin alkiyama ba zai samu rahaman Allah ba. Amma wannan an yi mishi fushi zuwa ga wani lokaci kaɗan, an yi mishi punishment, aka saukar da shi cikin aljanna, daga baya aka yafe mishi, ya je ya sha wahala a duniya, amma daga baya zai zo ya shiga aljanna. Kun gane ko? Shi yasa akwai bambanci tsakanin wanda ya ki bin umarnin Allah da wanda ya je aikata sabo cikin abin da Allah ya hana shi. Kun gane ko? Saboda Ibn al-Qayyim ya ce duk umarnin da Allah ke bayarwa, yana bayarwa ne saboda yana son wannan abin ka aikata shi, yana son a karan kai. Idan ka ki bin umarnin Allah sai ya fusata Allah fiye da kima. Amma duk abin da Allah zai hana ka, ba saboda yana so ba ne zai hana ka, a'a, saboda zai cutar da kai shi yasa ya hana ka. Kun gane ko? Eh na duba lokacin da aka hana muku giya, in ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. An hana ku shan giya ne saboda shan giya zai kawo muku waɗannan abubuwa. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawa. Shan giya zai sabbaba adawa tsakanin mutum ne in akwai abubuwa da yawa in cikin hankalin shi ne baya aikatawa, amma ya je ya sha giya fa, ya je ya aikata, ya zagi wani ko ya yi wani abu da cikin hankalin shi baya yi, sai Allah ya masa fushi, ko ba haka ba? An yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a, ya sa muku kiyayya tsakaninku saboda shan giya. Fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi. Shan giya yana hana ku ambaton Allah. Wa an salati, shan giya yana hana ku sallah. Wani yana zaune bar yana shan giya, tsakaninku da Allah musulmi ne, amma in an kira sallah a bar zai bar shan giya ya je yi sallah ya dawo? Baya yi.
A bar ana karatun Alkur'ani ko ana ambaton Allah ko ana wa'azi? Ba yi. Kaga waɗannan abubuwa a sanadiyan giya zai kawo muku waɗannan, shi yasa Allah subhanahu wataala yake kar ku sha giya. Kun gane ko? Amma shi umarnin Allah, Allah saboda yana so ne yake ku yi sallah. Kun gane ko? Saboda yana so ne yake ku sa hijabi. Saboda yana so ne yake ku bar gemu. Waɗannan umarnin Allah in ka bari, to gwamma mutum ya yi sabon Allah akan ya bar umarnin Allah. Kun gane ko? Shi yasa Iblis da ya bar umarnin Allah aka yi mishi fushi, aka kore shi zuwa ran tashin alkiyama, baya dawowa cikin ƙarƙashin rahma. Kun gane ko? To saboda wannan ne a nan Allah subhanahu wata'ala yake fatalakka Adamu min rabbihi. Adam alaihi salam ya samu wasu kalmomi daga mahaliccinsa. Fataba alaihi, sanadiyan wannan kalmomin Allah subhanahu wataala ya karɓi tubarsa. Kun gane ko? Imam Ibn Kathir, Abdullahi bin Kathir al-Makki ya karanta fatalakka Adama min rabbihi kalimat a maimakon fatalakka Adamu min rabbihi kalimatin. Fassarar fatalakka Adamu min rabbihi kalimatin, Adam ya samu wasu kalmomi daga mahaliccinsa. Wannan kalmomin su ne: qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Waɗannan kalmomi ne ya samu. Amma Ibn Kathir al-Makki ya karanta fatalakka Adama min rabbihi kalimatu. Kun gane ko? Wasu kalmomi ya zo daga mahaliccin Annabi Adam alaihi salam, Allah, zuwa ga Annabi Adam. Kun gane ko? Na'am, kalmomin ne suka zo wa Annabi Adam. Allah ya masa ilhama, sai ya ce rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, in baka gafarta mana ba ya Allah, kun gane ko, lanakunanna min al-khasirin, za mu kasance hasararrun mutane. Shine fataba alaihi, Allah ya karɓi tubarsa. Innahu huwa tawwabur rahim, saboda Allah subhanahu wataala at-tawwabu mai yawan karɓan tuba ne, ar-rahim kuma mai jin kai ne. Kun gane ko? Bayan wannan muka ce kulna habitu minha jami'a, gaba ɗaya ku sauka, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ta riske gare ku, shiriya na ya zo gare ku, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya na, fala khawfun alaihim, ba su da fargabaran tashin alkiyama, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Kun gane ko? To waɗannan kalmomin, ya ƴan uwa, Allah subhanahu wataala akwai abin da yake so tattare da mu. Allah yana so ya raba mu da shaidani. Kun gane ko? Na'am. Allah ya ce alam a'hadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun. Kun gane ko? Ya ku ƴan adam, shin ban karɓi alkawari a wurin ku ba kada ku bauta wa shaidani? Shaidanin nan abokin gaban ku ne, ban fada muku ba? Ku bauta mun, wannan shine hanya madaidaiciya, kar ku bi hanyar shaidani. Ban fada muku ba? Na fada muku. Amma tir yanzu bayan waɗannan gargaɗin duka, da yawa daga cikin mutane a maimakon su bi Allah sun bi shaidani, a maimakon su bi tafarkin Allah sun fi tafarkin shaidani, a maimakon su yarda da Allah sun yarda da shaidani. Kuma shaidani zai ci musu fuska ran tashin alkiyama. Ran tashin alkiyama mutane sun yi wa shaidan biyayya, sun bi umarnin shaidan, sun bi umarnin Allah. Shaidan zai kafa mimbari a cikin wutar jahannama. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Ran tashin alkiyama shaidani ya batar da mutane, mutane sun yi masa biyayya cikin abin da ba umarnin Allah ba, sai ya ci musu fuska a dandalin ran tashin alkiyama. A cikin wutar jahannama shaidani ya kafa mimbari ya ce wa mutane inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, hakikanin gaskiya Allah ya muku alkawarin gaskiya, Wa wa'adtukum, ni kuma na yi muku alkawarin kariya. Kun gane ko? Fa akhlaftukum, sai na sabar da ku, na sa kuka saba alkawarin Allah. Wa ma kana liya alaikum min sultani, ba cikin ku wanda na sa shi ƙarfi, illa an da'autukum fastajabtum li, face na muku kira ne kuka ansa kira na. Ba wanda na kai shi ƙarfi ya aikata zina, ko ba haka ba, ko ya sha giya, ko ya yi da mutum, ko ya yi sata, dukan ku kawai na kira ku ne kuka ansa mu. Wannan dan Allah ba cin fuska ba ne? Ya ce wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum. Saboda wannan fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya, ni ma ba zan amfanar da ku ba, kuma ba za ku amfane ni ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, duk abin da kuke tarayya da ni yanzu ba ni ba ku. Duk abin da kuke ambatona a ciki yanzu na kafircewa wannan, ba na so kuma. Kun gane ko? Na kafartu ma sharaktumuni min qabl. Allah yake inna zalimina lahum azabun alim. Azzalimai Allah subhanahu wataala ya tada musu azaba mai raɗaɗi. Saboda wannan ya dan uwa, ka raba kanka da shaidani. Kaga shaidani shi yake hana ka duk alheri, duk alheran da Allah ya kira ka, shaidani sai da ya biyo maka tarnaki ka bar duk abin da Allah ya umarce ka. Kun gane ko? Na'am. Duk abin da kake yi ba daidai ba, ka san kamar wannan ba na Allah ba ne. Duk abin da kake yi wanda yake kana jin daɗi, shaidani yake rude ka, amma babu daɗi cikin sabawa Allah. Kun gane ko? Cikin sabon Allah babu daɗi. Face cikin abin da ake jin daɗi shine cikin bin umarnin Allah, cikin hana kai wurin abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Kun gane ko? Na farko, bayan da za a yi mutum ya raba kanshi da shaidani, abu na farko sai ya nemi taimakon Allah. Kun gane ko? Neman taimakon Allah daidai da rana. Abu na biyu, yawan ambaton Allah. Ka saba wa kanka yawan ambaton Allah, yawan karatun Qur'ani, yawan zikiri, yawan hailala, yawan tasbihi. Na abu na biyu, abu na gaba shine yawan ibada. Farilla ka kula da shi, ka kula da farilla. Bayan farillan ka ya cika, ka kula da rawatib da nawafil. Sallar duha, kun gane ko? Sallar duha ka kula da shi, kar ka yi sake. Tahiyatul masjid, qiyamul layli, ka kula da waɗannan abubuwa. Rawatib, in kai sallar azahar, kafin sallar azahar raka'a biyu, bayan azahar raka'a huɗu, ko kafin azahar raka'a huɗu, bayan azahar raka'a biyu, bayan magariba raka'a biyu, bayan sallar isha'i raka'a biyu, ka kula da shafi'i da wutiri. Waɗannan abubuwa in ka lura da su, insha Allah al'amuran shaidan zai yi sauƙi a gare ka. Amma duba fa, kana bin shaidan amma baka ma san kana bin shaidani ba. Ba ka ganin in kana bautawa Allah ba ka jin daɗi a jikinka? Shaidan ya biyo kanta a jikinka. Duk lokacin da za ka yi bauta, ya zo ya sa maka mugun tunane da tunane, abubuwa da ma baka tuna shi ba shekara ɗaya. Aikin shaidani ne. Duk alherin da za ka yi, shaidan sai ya bi ya toshe wannan kofan alherin. Kai ƙoƙari ka raba kanka da shi. Kun gane ko? Shaidan ba abin da za ka yi wasa ba ne, za ka ɗauka mishi mataki ne kafin ka iya ka raba kanka da shaidani. Duk aikin shi aiki ne na batar da mutum. Shaidan bai da wani aiki in ba aikin batar da mutum ba. Kun gane ko? Ba yadda za ka yi kasira. Ka duba da ya yi wa Allah rantsuwa akan zai batar da mutane, Allah bai ce mishi ba za ka iya ba. Ya ce sai dai bayin da suna da ikhlasi. Babu hanyar yakan shaidani kamar ka yi abu don Allah.
Gane ko? Ka yi ƙoƙari ka kyautata niyyanka duk abin da za ka yi. Kada ka nemi yardan mutane. Ridan nasi gayatan la tudrak. Mutane da kake gani fa, duk abin da za su faɗi a kanka alheri, ba mamaki gobe su canja su faɗi sharri. Saboda haka neman yardan su ba yi da gaya. Ridan nasu gayatan la tudrak. Ridan lahi gayatan la tutrak. Ridan nasi gayatan la tudraku. Ridan lahi gayatan la tutrak. Gane ko? Kullum neman yardan Allah. Duk abin da za ka yi, kada ka kuskura ka zo masallaci baka sa a ranka cewa kana neman yardan Allah ba. Kada ka kuskura ka siya sallah ba tare da ka kudirci a cikin zuciyanka kawai sallan kan nan kana son Allah ya yarda da kai ba. Kada ka kuskura ka ba da sadaka ba tare da kai niyyan kana son ka yarda da Allah ba. Kada ka kuskura ka fara karatun Alkur'ani ba tare da kai niyyan neman yardan Allah a cikin wannan ba. Kun gane ko? Kullum ya zama neman yardan Allah shine gaya a wurinka. In Allah ya yarda da kai, shi kenan ya kare. Ibn Taymiyya ya ce wai ya bibiyi addu'o'i, babu addu'an da ya kai mutum ya dinga lazinta kamar mutum ya nemi agajin Allah wurin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum kada kai sake. Abincin da za ka ba wa matanka da yaranka, kada ka ba su ba tare da ka sa a ranka Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da kai a sanadiyan ba su abinci ba. Kun gane ko? Ba abin da za ka yi da ya zama ya fita banza, wallahi babu shi. Kada ka zauna banza, ka nufi Allah, ka nufi Allah, ka nufi Allah cikin ayyukanka. Kana zaune kawai ka ce, yanzu masallacin nan gashi yayi dauda, bari in tashi in share masallacin nan, kilan Allah zai yarda da ni. Ina so in nuna wa Allah. Ba wanda kake so ya gani sai Allah shi kaɗai. Duk abin da za ka yi zama Allah. Mutum yau ya gani ya yabe ka, gobe mantawa zai yi ba. Ya manta ma ka yi karatun ka ya ji daɗi, ya ma manta gaba ɗaya. To menene amfanin ka sanar da shi? Bai da amfani. Ka yi ma Allah da in kai ya gani alheri tattare da kai baya mantuwa. In ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Kun gane ko? Me yasa ne ban ma iya dawwama cikin aikin alheri? Yawanci rashin ikhlasi ne. Yawanci rashin ikhlasi. Ka binciki kanka. Duk aikin da ka fara baka cimma ba, ka bari a hanya. An yi bayani akan neman ilimi. Littattafanka da suka yi kura ka je ka ɗauka, ka ce ba za a sake yin majalisi babu ni ba, amma bai wuce wata ɗaya ba ka bari. Ka binciki niyyanka. Duk abin da aka fara shi ba don Allah ba, ba a iya dadewa. Gane ko? Saboda wannan, ya ƴan uwana, shaidani fa wallahi yana aiki a kanmu dare da rana. Ya yi rantsuwa akan cewa ba za mu shiga aljanna ba. Ba mu da ƙalubale a duniya kamar shaidani. Babu shi. Babu shi. Duk yadda zai yi, wallahi in ba ranka ya fita ba ne a jikinka, baya ƙyale ka. Duk yadda zai yi dare da rana yana tunani a kanka, suna miti ya zai yi su rusa masallacin nan, su hana karatu a cikin masallaci. Shaidani haka yake. Rusawan kada ka ɗauka wai rusawa ne ginin a rusa shi, a'a, rusawa ne masallaci ne da aka gina amma ba ta da wani amfani. Kun gane? Duk yadda zai yi ya hana ka alheri, in ya gaza ya zo cikin alherin naka ya kawo maka tarnaki. Wannan shine aikin shaidani. Saboda wannan, ya ƴan uwa, mu nemi agajin Allah, mu nemi taimakon Allah, kuma mu yawaita addu'a, mu yardar da Allah subhanahu wataala cikin ayyuka da muke yi baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikhlasi. Allah ya yarda da mu cikin ayyukan mu baki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada. Kurakuran mu, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Barakallahu fi.